Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman sirri na mallakar saurayi, to ga sirrin mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma sai kika fahimci saurayin naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba. Ko da irin kin kira shi a waya ma sai kiga baya wani ɗauka. Ko idan kin mar magana ta WhatsApp ma sai kiga yana shashshare ki. To ke kuma kin kamu da sonsa, kina son sa, shi kuma kwata-kwata bai wani damu da ke ba. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki saboda ki janyo hankalinsa kanki, saboda ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, kina so ki karkato da hankalinsa kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Za ki mallake saurayin naki, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar saurayi ne mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar saurayi. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma kin fahimci shi saurayin naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba. Yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, ke kuma kina son sa. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin. Ko kuma wata budurwar za ka samu kina soyayya da saurayinki lafiya lafiya, amma kin yi kin yi da saurayin naki ya turo iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. To in har kina so saurayinki ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana na aure tsakanin ke da shi, to ki amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin in dai budurwa saurayinki kike so ki mallake, kina so saurayinki ya so ki, ya so ki, ya ƙaunace ki, ki shiga ransa sosai, to ki wannan sirrin. Ko kuma kina da saurayin kin yi kin yi ya turo iyayen nasa wajen iyayenki amma ya ƙi, to ki wannan sirrin, shi da kansa zai turo iyayen nasa wajen iyayen naki da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine idan mace budurwa kina so zaki wannan sirrin domin kiga kin mallake saurayinki, to da farko dai zaki tanadi farar takarda, zaki tanadi tawada. Sannan kuma zaki je jeji. Idan kin je jejin nan zaki samo itace na lalle. A lokacin da kika karyo itacen lallen nan, to kina dawowa gida sai ki feƙe wannan itacen lallen sai ya zama alƙalami. To kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka zaki rubuta a jikin farar takarda. Yauwa, amma da itacen lalle kuma yana ɗanye, kina ciro shi zaki feƙe sai ki rubutun. Yauwa, zaki ga an buɗe abubuwa guda uku. To zaki saka sunanki ke a sama, sai ki saka sunan saurayin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, saurayin naki kuma sunansa a ƙasa. Bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to.
To za ki ajiye ta ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 na daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki alwala. Idan kika yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta a raka'ar farko. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Dama sallar nafila ana yi ne raka'a biyu, kuma kowace raka'a Suratu Yasin ake karantawa. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, sai ki la ilaha illallah 100, sai ki salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fabuhital lazi kafar" da niyyar Allah saurayina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa, Allah ka janyo hankalinsa kaina, Allah ka karkato da hankalinsa kaina. In ma so kike ya turo sai ki ce zan yi ne dai Allah ka ba wani ikon turo iyayensa wajen iyayena. To kullum za ki yi shi 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku, sai ki zo sai ki yanka sai ki yi sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci ki sa ta ta ƙone. To za ki ga yadda saurayinki zai riƙa nuna miki soyayya da ƙauna.